أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله wannan rana ta 15 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku, watan Mars, shekara ta 2025, 2025. A karatun tafsir da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba, muna nan a cikin tafsirin Suratun Nisa, aya ta 60, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Na a waɗannan ayoyi, aya ta 60 zuwa ta 63, Allah azza wa jalla yana cewa: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Shin baka yi duba ba zuwa waɗanda suke raya cewar su sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka ya Muhammad, da kuma abin da aka saukar kafin ka na daga littattafa, amma a gefe ɗaya kuma yuriduna an yatahakamu ila taghut, suna so su riƙa kai hukuncinsu zuwa taghut, shine duk wani wanda yake hukunci da wata shari'a wanda ba ta Allah ba, shine at-taghut. Wayannan Allah ta'ala tambayar da yayi a wannan ayar alam tara tana fa'idantar da abun mamaki bayansa. Wannan abun mamaki da yake fa'idantarwa ga bayansa dangane da abin da ya shafa halin almunafiqin, munafikai, wanda wannan munafikai din su ne waɗanda ya tsumuna annahu, suke raya cewa su masu imani ne da abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma su masu imani ne da abin da ya zo kafin zuwan manzon Allah. Amma tare da haka wannan rayawar da suke, yuriduna an yatahakamu ila taghut, suna so su riƙa kai hukuncinsa ga wanda suke yin hukunci ba da shari'o'in Allah ba, alhalin kuma wa qad umiru an yakfuru bi, bayan an Umarce su tuni da su kafirce wa wannan tagut ɗin, wannan mai hukunci da wani shari'ar Allah. Tuni an umarce su da su kafirce masa, amma sai gashi kuma suna kai hukunci zuwa gare shi. Saboda haka, ta yaya hakan zai haɗu da imani? Kaga hakan ɗin ba zai haɗu da imani ba. To abin da suke rayawa na cewa sun yi imani da abin da aka saukar gare ka, kuma sun yi imani da abin da aka saukar kafin ka, zai zama kenan rayawa suke. Saboda halin da suke ciki na kai hukuncinsu zuwa ga wanda yake da hukunci da wani shari'ar Allah yana warware wancan imanin nasu. Saboda shi imani yana hukunta mutum ya miƙa wuyansa zuwa ga shari'o'in Allah. Shi imani yana hukunta mutum ya miƙa gaba ɗayan al'amarinsa zuwa ga hukuncin Allah. Wanda duk ya rai cewa shi mumini ne, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah, ya yi imani da littattafa da Allah ta'ala ya saukar, ya yi imani da ranar lahira, to lalle wannan yayin da kuma wai ya zaɓi hukuncin wani wanda ba na Allah ba akan hukuncin Allah, to shi maƙaryaci ne, imaninsa da'awa kawai yake. Saboda haka al'imanu billah da kuma at-tahakum ila at-taghut la yajtami'ani, ba sa haɗuwa. Kamar yadda faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi, wanda duk ya kafirce wa taghut ya kuma yi imani da Allah, wannan shine faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lan fisama laha, shi ya riƙe igiya mai ƙarfi wacce ba ta tsinkewa. Amma wanda ya ce ya yi imani, a gefe ɗaya kuma yana ta'ammuli da kai hukuncinsa zuwa ga tagut, wanda yake hukunci da wata shari'a wacce ba wacce Allah ta'ala ya saukar ba, to wannan ƙarya yake. Sannan kuma wannan yana daga ɓatawar shaiɗan ga wayannan munafukan masu wannan hali. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa yuridu shaytanu an yudillahum, shaiɗan ne yake nufi ya batar da su ga barin gaskiya, dalalan ba'ida, batarwa mai nisa, wanda irin wannan batarwar wanda ya yi ta kan ya ji kira sai da datarwar Allah, sai da mawafaka, saboda ta yi nisa batarwar. Allah ta'ala ce fa kaifa, yaya halin waɗannan batattun zai kasance, yaya halin su zai kasance idan asabatuhum musiba bima qad, fa kaifa idza asabatuhum wa idza qila lahum, idan kuma aka ce musu su wayannan mutanen, wayannan munafikan, an aka ce musu ta'alu ila ma anzalallah, ku zo zuwa ga abin da Allah ta'ala ya saukar na alqur'ani, wa ila rasul, ku zo zuwa ga manzon Allah wanda Allah ta'ala ya aiko don ya shiryar da ku. Maimakon su zo zuwa ga Allah da manzon Allah aka kiraye su, to ra'aital munafiqin, sai ka ga munafikai yasudduna anka sududa, suna toshe tafarki da zai sada waɗansu zuwa gare ka ya manzan Allah. Anka, wannan kaɗin damir ɗin almuttasil yana komawa kan manzan Allah. Sai ka ga munafikan yasudduna anka, suna toshe waɗansu mutanen gabarinka kar su zo gurinka su imani. Sududa, toshewa, wannan shine masdarin yasuddu. Duk sanda aka faɗi almushtaq kaman yasuddu, yasuddu, aka faɗi kuma shi asalin tushen kalmar wacce aka yi ishtiqaqin akan ta masdarin kenan. To nan masdarin yana fa'idantar da masdari, yana fa'idantar da taukidi. Yasudduna anka sududa, suna toshe mutane gabarin zuwa gurinka don su yi imani. Sududan, toshewa ba ta wasa ba, toshewa iya toshewa wacce ta kai matuƙa. Wannan yana gwada munafukai fa in an kira su zuwa Allah ga manzon Allah ba shine a gabansu ba. Irin makamantan wannan ayar, wa idza qila lahum ta'alu Yastaghfir lahum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Duk ɗabi'ar su ce haka. Duk sanda za a kira su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, ko dai su juya kansu saboda Allah da manzon Allah ba shine a gaban su. To shine Allah ta'ala ce fa kaifa, yaya halin waɗannan batattun munafukan zai kasance idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, idan musiba ta same su sakamakon abin da hannunsu ya gabatar na daga sako, ai minal ma'asi, na daga sako. Daga cikin wannan saƙon kuma akwai kai hukunci zuwa ga tagut. To ya halin su zai kasance? Sun maja'uka, sannan kuma su zo gurin ka ya manzan Allah, mu'tadirin, suna masu yankan hanzari, lima sadara minhu, saboda abin da ya gangaro daga gurinsu na aiki mummuna. Wa yaquluna, kaji suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ai in aradna ai ma qasadna, ba mai nufi ba da aikin nan da muka yi, fi zalika, cikin wancan aikin da muka yi na kai hukuncin mu zuwa ga tagut da kaga mun yi, ba komai muka nufa ba illa ihsanu, mun nufi kyautatawa ne zuwa ga abokan husuman mu wanda muke husuma da su, almutakhasimin, mun nufi mu kyautata musu, kada mu ɗau doka a hannunmu. Wa tawfiq bainahum, mun so a samu dacewa a tsakaninsu ne, wanda kuma wannan ƙarya ce suke kirkira, suke shaftatta a cikin wannan, saboda babu wani ihsani, babu wani tawfiki da yafi at-tahkimu ila Allah, ba at-tahkimu ila at-taghut ba. A cikin at-tahkimu ila at-taghut babu wani ihsani, babu tawfiki, sai bata kawai, sai saddu an sabilillah, sai kuma karkacewa gabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan da'awa ce in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. To haka ne, shi al-ihsan wa tawfiq kalma ce ta gaskiya, amma kuma a nan ƙarya ake nufi da su. An faɗe su ne don su ƙarfafi, su taimaki son zuciyarsu, don su samu hujja wacce za su kare son zuciyarsu da ita. Saboda haka ƙarya ne. Ihsani wanda yake cikakken ihsani shine kai hukunci zuwa ga Allah da manzon Allah. Waman ahsanu min Allah wa hukman liqaumin yuqinun. Wane ne wanda yake mafi kyawun hukunci fiye da Allah ga mutane waɗanda suke masu yaƙini? Babu. To kaga idan aka samu wannan yanayin, sai kaga sun zo gun manzon Allah, ya alifuna billah, suna rantsuwa da Allah, suna rantsuwa da Allah cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, mu ba komai muke nufi ba da wancan kai hukuncin da muka yi, face ihsani, kyautatawa muke so ne da kuma tawfiq, a sami dacewa tsakaninmu da wanda muka kai karar tasu. Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Wayancan munafikan su ne waɗanda Allah ta'ala ya san abin da yake cikin zukatansu na me, na daga munafunci, da kuma me, wal qasd sayyi, da mummunan nufi. Allah ya san zuciyarsu, ba ihsani ba ne, ba tawfiki ba ne. Saboda haka matakin da zaka ɗaukan musu, fa a'rid anhum, ya manzan Allah, ka kauda kai, ka kauda kai ga barinsu, kar ka kula, kar ka ɗaga kai ka kalle su akan abin da suke aikatawa, akan abin da suke kirkira, ka ƙyale su. Sannan bayan ka abu na biyu, bayan ka yi i'rab, ka bijire musu, wa'izhu, sannan ka yi musu wa'azi, ka bayyana musu hukunce-hukuncen Allah, shine wa'azi. Ai bayyin lahum hukum Allah ta'ala, ka bayyana musu me hukunce-hukuncen Allah, ma'a targhib, tare da ka kwadaitar da su, fil inqiyadi ila Allah, cikin wato miƙa wuya zuwa ga Allah, wa tarhib, ka kuma tsoratar da su, min tarkihi, daga barin hukuncin Allah. Idan mutum ya bar hukuncin Allah, Faɗa masa abin da yake tare da shi na narkon azaba don ka tsoratar da shi. Idan kuma ya bi hukuncin Allah, ka faɗa masa abin da yake tare da shi na dacewa da ni'ima da rahama da jin kai daga Allah don ka kwaɗaitar da shi. To wannan idan kai musu haka shine wa'izuhum, kai musu wa'azi. Sannan abu na uku kuma, bayan ka bijire kai musu wa'azi, to na ƙarshe kuma wa kullahum fi anfusihim qawlan baligha, sannan kuma kai musu nasiha a asirce tsakaninka da su, shine wa kullahum fi anfusihim, a karan kansu. Kai musu nasiha a asirce tsakaninka da su, shine wa kullahum fi anfusihim. Fa innahu, saboda shi wannan nasiha kai da su, an jahulu husulil maqsud, ita tafi wato kusa da samun nasara dan tabbatar manufa ta dawowarsu. Sannan kuma ƙaulan baligan, aika kai matuƙa cikin tsawatar da su da kuma kiransu ga barin abin da suka kasance a kansa, su bar wannan. Wannan shine a cikin nan akwai dalili akan cewa wanda yake ƙirƙirar sabo, idan aka bijire masa, to kuma ya kamata a yi masa nasiha a asirce. In aka bijire masa, a yi masa nasiha, sannan kuma a kai matuƙa cikin yi masa wa'azi. Sakamakon abin da ake tsammani nan gaba za a iya samun makasud. Al-maqsudu bihi shine ya zama yatta'izu, yana wa'azantuwa. To idan ku ba a yi masa wa'azin ba, sai ka al-itti'az, wa'azantuwar kuma ta zama ta yi wahala daga gurinsa, sannan kuma ba yanke masa mai ba hanzari. Amma sai a yi masa, sai a bijire mai. Bayan an bijire mai, sai kuma a yi mai nasiha, sannan a tsawatar da shi. To abin da yake fa'idantarwa ke. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Na Allah azza wa jal yana ba da labari, wanda a cikin abin da labarin ya tattaro akwai umarni, akwai kwaɗaitarwa dangane da abin da ya shafi biyayya ga ma'aikin Allah da kuma miƙa wuya da jayuwa zuwa ga ma'aikin Allah. A dai ciki akwai abin da yake nunawa a cikin abin da yake ba mu labari. Hakika manufa cikin aiko manzannai, ɗaya daga cikin manufar aiko manzannai, an aiko su ne don a bi su da izinin Allah. Bin su izini ne daga Allah, a kuma jayu zuwa gare su cikin dukkan al'amara wanda manzannin suka kawo, a kuma hannu da dukkan abin da suka hana, su kuma kasance ababen girmamawa manzannai a tsakanin mutane. Girmamawa irin ta wanda ake bi ga mai bi, girmamawa irin ta mai biyayya ga wanda yake bi. To a cikin nan akwai tabbatarwa ga cewa manzannai masumai ne, tunda aka ce a bi su kai tsaye. Wanda duk aka ce abu kai tsaye, an sha kamakance shi ga barin aikata sabo, shi yasa aka ce a bi shi kai tsaye. Sannan a ciki kuma akwai abin da yake gwada mana cewa abin da duk suke isarwa Suna isar da saƙo ne daga Allah, daga Allah suka ɗauko wannan saƙon cikin abin da suke umarni da shi da abin da suke hani da shi. Saboda Allah ta'ala ya yi umarni da abisu mutlaqan, ba wani kaidi, abisu kawai ba kaidi. Da a ce su ba ma'asumai ba ne, da ba a shar'anta bin su ba, amma da yake su ma'asumai ne sai aka shar'anta. Da a ce su ba ma'asumai ba ne, da ba a ce a bi su kai tsaye ba. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko ba na daga wani manzo, tun daga waɗanda aka aiko kafin ka ya Muhammad har zuwa kai da aka aiko, ba mu aiko na daga wani manzo. Min rasulin, at-tankir huna yufidul umum, yana fa'idantar da gamewa. Na kira fi siyaƙin nafai tufidul umuma. Wa ma arsalna, ba ma aiko ba, kaga siyaqi ne nan min rasulin, kaga na kira fi siyaqin nafai, ba ma aiko ba na daga wani manzo. Duk manzannai gaba ɗaya ba ma aiko su ba illa li yuta'a, sai dan abu wannan manzan Allah. Kaga daga hikimar aiko manzannai a bi su da'a, a bi su. Wannan biyayyar da za a yi musu bi iznillah, da izinin Allah ne, Allah ne ya yi izini. Ai at-ta'atu min al-muti, wannan da'ar da za ta zo daga mai bi masu biyayya mu kenan, sadiratun bi qada'illahi wa qadari, tana tasowa ne ita da'a daga hukuncin Allah da kaddararsa. To a cikin nan akwai tabbatar da al-qada'u wal qadar wal hathu ala al-isti'ana billah. Tunda dai akwai kaddara cikin bin manzan Allah, to ashe za mu dinga neman taimako daga Allah ya datar da mu da mu bi manzan Allah. Tunda bin manzan Allah yana tabbata da izini na Allah, da kaddara ta Allah, da iko na Allah, ikon Allah ya kaddara maka ka bi manzan Allah. To tunda haka ne, hakan yana tattaro cewa mu dinga wato neman Allah ya taimake mu akan mu yi wa annabi da. Sannan Allah ta'ala ya ba da labari cewa walau annahum izzalamu anfusahum, da a ce su yayin da suka zalunci kansu, su wayannan munafikan, ja'uka, sun zo gurinka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da suka zo gurinka fastaghfirullah, sai suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasul, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya roƙa musu gafara daga Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah mai yawan karɓar tuba mai jin kai. To kaga wannan Allah ta'ala yana ba da labari dangane da karamcinsa mai girma da kuma da'awa, kira da yake ga wanda ya kirkiri mummunan aiki ya aikata, cewa ne su dinga itirafi, suna kwamfesa, suna tabbatar da cewa sun yi abu, suna tuba, suna istighfari. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da ma san da suka yi ja'uka, sun zo gunka suna masu itirafi da zunubinsu, suna kuma masu dana sani, suna kuma masu nadama akan abin da suka yi, su roƙi gafarar Allah, manzan Allah ma ya roƙa musu gafara, da sai su samu Allah mai tuba mai jin kai, mai yawan tuba mai jin kai. Da kuma Allah ta'ala ya karɓi tubansu saboda gafarar da yake ga wanda suka zalunci kansu, da kuma ya ji kansu ta hanyar karɓar tubarsu da datar da su, da kuma ya ba su malada. To wannan zuwa da Allah ta'ala ya ce da ma sun je wa annabi ya keɓanta ne da rayuwar manzan Allah sanda yake da rai, sanda yake fi kaidil hayati, bai koma zuwa ga Allah ta'ala majibircin lamarinsa ba, bai koma zuwa ga Allah ta'ala kalilinsa ba, saboda siyakin ayar yana nuni da haka.
Saboda al-istighfar min ar-rasul la yakunu illa fi hayati. Manzon Allah ya roƙa maka gafara baya yiwuwa sai sanda yake da numfashi, yake da rai, shine zai iya roƙa maka gafara. Amma wa amma ba'da mautihi fa innahu la yutlabu minhu shay, bal dhalika shirkun. Amma bayan Allah ta'ala ya karɓe shi zuwa gare shi, ba a neman wani abu wanda Allah ne yake yi daga manzon Allah. Idan kai haka kaman kana nuna abin da Allah yake yi manzon Allah ma yaka iya yi, wanda haka kuma haɗa Allah da manzon Allah ne, wanda kuma manzon Allah Abdullahi wa Rasulullahi, Allah kuma shine Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Allahu yu'badu war rasul kuma yuta'u la yu'badu. To haka abin yake. Sannan sai Allah ta'ala ya rantsuwa da kansa mai girma cewa fala wa rabbika la yu'minuna. Allah ya rantse da mahaliccinka, mamallakinka, mai aiwatar da al'amuranka cewa la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba hatta yuhakkimuka, har sai sun hukunta ka ya manzan Allah. Wannan kadin ad-damir al-muttasil ya'udu ila rasul, yana koma kan manzan Allah. Ba za su yi imani ba sai sun hukunta ka, ba kamar yadda suke kai hukunci zuwa ga tagut ba. Yuriduna an yatahakamu ila tagut wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu ash-shaytan an yudillahum dalalan ba'ida. Ba za su taɓa yin imani ba hatta yuhakkimuka, sai sun mai da kai kai ne mai hukunci, ba wayancan wanda suke hukunce hukunce da wani shari'ar Allah, sai sun hukunta ka fi ma shajara bainahum, ai cikin dukkan wani abu wanda yake faruwa a tsakaninsu na saɓani, saɓanin kuma matsaloli na ijma'i. Fa inna la takunu illa mustanida lil kitabi was sunna, saboda shi ijma'i gaba ɗaya baya kasancewa sai abin da aka wato ɗauko daga littafin Allah da sunnar Annabi. Sannan kuma idan suka hukunta ka, kai ne mai hukunci a tsakaninsu. Abu na biyu kuma hakan bai isa ba, har sai kuma yantafil haraju, shine in suka hukunta ka sun la yajidu, sannan kuma a ce bayan sun hukunta ka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu, sannan ba sa samu, ba sa jin fi anfusihim a cikin zukatansu harajan wani kaikayi mimma qadaita, na daga abin da ka hukunta. Kaga abu na biyu ke, ba za su yi imani ba sai sun hukunta ka, kai ne mai hukunci. Idan kai hukuncin har yanzu ba su yi imani ba, sai sun ji ba su ji wani kaikayi a ransu cikin hukuncinka ba, har yanzu kuma dai bai cika ba. Wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya ga hukuncin ka miƙawa, to sannan imani ya cika. Kaga abu uku ake nema: sanya annabi ya zama mai hukunci a cikin matsalar da aka saba. In ya zama ya maka hukuncin, da za ka ji ƙaiƙayi a ranka, ka ji hukuncin bai ba, ka ji wani ƙaiƙayi na haushi, har yanzu kana ruwa, baka yi imani ba, sai ya zama baka ji ƙaiƙayi ba. Sannan da ya yi hukuncin kuma baka ji ƙaiƙayi ba, har yanzu da saura, sai ka miƙa wuya ga hukuncin miƙawa. Shine hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ɗaya. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, biyu, ba su ji wani kaikayi ba cikin abin da ka hukunta. Wa yusallimu taslima, uku, kuma su miƙa wuya miƙawa, to sannan imani ya cika. Kaga la yakfi tahkimu, hukunta manzon Allah kadai baya isarwa, hatta yantafi al-haraju min qulubi wa dhiq, har sai kaikayi ya tafi daga zukatansu da kunci, har sai ka ji walwala sanda manzon Allah ya hukunci. Wa kaunihim yuhakkimunahu ala wajhi al-ijma, da kuma kasancewarsu su hukunta su zama sun sa shi mai hukunci ta fuskacin wato sun rintsa idansu gaba ɗaya. Sun mala'ika fi zalika, hakan ma dai baya isuwa, hatta yusallimu li hukumihi tasliman, sai sun mika wuya ga hukuncin manzon Allah miƙawa ta hanyar walwala, kirjinsu ya samu walwala, manzon Allah ya musu hukunci, sun samu sarara, Sun samu nishaɗi, sun samu farin ciki, manzon Allah ya musu hukunci. Sun samu ɗuma'aninatu nafsin, sun samu nutsuwar zuciya saboda hukuncin na annabi. Wankiyat bizahir wal batin, sai kuma sun jaye, sun miƙa wuya a zahirinsu da baɗininsu. To wannan shine zai gwada imaninsu. Saboda haka fattakin fi makamil islam, wannan sanya annabi mai hukunci yana matsayin musulunci. Wanti fa'ul haraj, a ce kuma an samu koruwar duk wani kaikayi bayan manzon Allah ya hukuncin, fi makamil iman, yana matsayin imani. Wa taslim, shi kuma miƙa wuya, fi makamil ihsan, yana matsayin ihsan. Dama maratibud dini talata, matakan addini guda uku ne: al-islamu, al-iman, al-ihsan. To dukkan sanda mutum ya hukunta manzon Allah shi zai mara hukunci, ya taka matsayi na al-islam. Idan bai ji kaikayi a ransa ba sanda manzon Allah ya masa hukuncin, ya ji walwala, bai ji kaikayi ba, to ya taka matsayin al-iman. Idan ya miƙa wuya kuma ya yadda ya ji walwala, ya taka matsayin al-ihsan. To kaga shi ma matakai ne guda uku. Faman istakmala, wanda duk ya cika hadhihi al-maratib kullaha, wannan martabobin gaba ɗayanta, wa kammalaha, ya cika ta, faqad istakmala maratib ad-dini kullaha, to ya cika matakan addini gaba ɗaya. Faman taraka hadha tahkima, wanda kuɗi ya bar wannan sanya hukunci da aka ce ya sanya manzon Allah, al-mazkura, wanda aka ambata, gaira multazimin lahu, bai zama mai lazimtar wannan umarnin da Allah ya bashi ba, fa huwa kafir, zai zama kafir. A ce a martaba na attakin ma a ransa baya jin manzon Allah mai hukunci, a ransa baya jin manzon Allah mai shar'antawa ne, a ransa baya jin wani, yana jin kamar daidai yake da kowa, yadda kowa ba zai iya hukunci ba, ya dinga jin manzon Allah ma daidai yake da kowa. To wannan matsayi ne na kafirci. Wa man tarakahu ma'altizami, wanda ko ya bar hakan amma yana jin ya lazamta wa kansa cewa manzon Allah ne mai hukunci, amma ya bar abu, falahu hukumu amsalihi min al'asi, yana da hukuncin irin masalsalansa na masu sabon Allah. Wanda duk bai lazamta wa zuciyarsa ba cewa annabi mai hukunci, ya ji a zuciyarsa annabi ba mai hukunci ba ne, to ya kafirta. Wanda kuma ya ji annabi mai hukunci ne, ya lazimta wa kansa, ya kudura haka, amma kuma sai ya bar hukuncin annabi, taraka, ya bar hukuncin tare da jin fa annabi ba shine mai hukunci. To kaga wannan sabo ya shi kuma, tunda a kudurinsa ya ji annabi mai hukunci ne, kaman wanda a zuciyarsa yake jin sallah ba wajibi ba, yake ganin kawai wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba sai ya batta, kuma ya kudure rashin wajibcinta. Kaga ya wannan kafirci. Amma wanda yana jin wajibi ce, farilla ce, amma sai bai ba, to nan malamai sun yi sabo. Shi yasa wanda yake jin cewa addinin musulunci ba dole ba ne, za a iya shiga, za a iya fita, to wannan mataki ne na kafirci. Wataran muna cikin sallah kawai sai wasu matasa suke magana sun su biyu da ɗaga murya irin na rashin tarbiyyar nan, daga farkon lungu zuwa ƙarshen lungu. Wani a ciki yake cewa ɗayan, to musuluncin dole ne, in an ga dama ya sai a fita. Sai da muka idar da sallah na ɗan yi jan hankali, Allah ya sa mun a mizanin hasana, ya sa dan sa ne. Yake cewa to shi wanda ya wannan kuma sai ya je ya fatawa gun malamai. Ai shi sa harshe yanzu sai ya sa ka cilla kanka, ya je ya ce me hukuncin wanda ya ce musulunci ba dole ba ne, in an ga dama sai a fita, ya ji hukuncinsa. Ni kar ya tambayan, ba malami ba, amma ya samu malamai masana addini, fatawa yake da ita, me hukunci wanda ya ce musulunci fa ba dole ba ne, in an ga dama ma sai a fita, kuma ya sani, da kuma wanda bai san hakan ba, da kuma wanda da bai sani ba, yanzu in ya sani nan gaban ya ƙara faɗa bayan ya sani, sai ya ji hukuncinsa. To irin wannan al'amuran na musulunci, addini, alƙur'ani, Manzan Allah. Kaga abin da na lissafa, al-islam, al-qur'ani, ar-rasul, kaga ukun nan in kana kalmomi yanzu sai su fidda daga musulunci. Akan manzan Allah, kalmomin da zaka faɗa ka yi takatsantsan. Akan musulunci, kalmomin da zaka faɗa ka yi takatsantsan. Akan alqur'ani, kalmomin da zaka faɗa ka yi takatsantsan. Ba masu araha ba ne, suna da tsada. Sha'airullah ne mai girma manzan Allah, min sha'airullah, sha'ira ce ta Allah mai girma. Musulunci haka, al-islam haka, alqur'ani. To Allah ya sa mu dace. To sai Allah ta'ala ya ce walau anna katabna alayhi.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Na'am. A cikin waɗannan ayoyin, aya ta 66 zuwa ta 68, Allah azza wa jal yana ba mu labari cewa da a ce ya wajabta wa bayansa wasu umarne-umarne masu wahala, masu wahalar da zuciya, masu wahalar da rai, na daga kashe kai, a ce ka kashe kanka da kakatilin nufus, kashe kai, da kuma fita daga gidaje, ba wanda zai aikata sai 'yan kaɗan daga ciki, wanda 'yan kaɗan ɗin kuma kaɗan cikin kaɗan sosai za ka gansu. To amma su gode wa Ubangijinsu, su gode wa mahaliccinsu akan sauƙin da ya yi musu cikin abin da ya umarce su da shi na daga al'amara na umarne-umarne, wanda wannan duka za ka ga masu sauƙi ne akan kowa da kowa, babu wanda za ka ga aikata su yana da wahala a kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah ta'ala ya ce walau anna katabna alayhi, da a ce mu mun wajabta a kansu, an iqtulu anfusakum, ku kashe kanku da kanku, da a ce haka muka rubuta musu. To kaga wannan, da a ce haka Allah ya rubuta, da abu ne mai wuya. Aw ikhruju min diyarikum, ko kuma mu rubuta musu ku fita daga gidajenku, ma fa'alu illa qalilun minhum, da ba su aikata shi ba wannan umarnin na ku kashe kanku da kanku ko ku fita daga gidajenku, kuna barin gidanku, da a ce haka muka wajabta muku na umarni, da ba ku aikata shi ba, da ba za su aikata shi ba, illa qalilun minhum, sai yan kaɗan daga ciki, ɗan kaɗan ne za su aikata. To amma bisa falala ta Allah da yalwarsa sai ya rubuta mana, ya wajabta mana abin da ba shi da wahala a kanmu. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bi lakana khairan lahum, da a ce wato sun aikata abin da aka umarce su da shi, aka yi musu wa'azi da shi, da shi zai fi musu alkhairi, da shi zai fi musu alkhairi. Wa ashadda tathbita, da kuma shine zai fi wato gurin tabbatar da su, shi zai fi tsanani, za su fi samun tabbata a fuskaci mafi tsanani. Wa idan da ku sun samu tabbata ɗin, la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su daga gurin wani lada mai girma. Sannan kuma bayan wannan bugu da ƙari, wala hadainahum siratan mustaqima, da kuma mun shiryar da su ta farki madaidaici. To kaga a cikin nan akwai ishara akan cewa ya kamata bawa ya riƙa hararo kishiyar abin da yake kai, kishiyar halin da yake ciki na daga ababen ki, ba don komai ba, don ya zamana Ibada ta sauƙaƙa a cikin zuciyarsa, shine litakhiffa alaihi al-ibadat wa yazdada hamdan, dan ya ƙara godiya ga mahaifinsa, ya riƙa hararo kishiyar abin da aka bashi. Kaman kaga sanda annabi ya je mi'raj, adadin sallah da aka bashi da farko wajen raka'a 500, har ya zo raka'a 50, har ya zo ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam, ya ce ya koma ya roƙo rangwame. Aka dinga roƙo rangwame har ta dawo daga 50 ɗin nan ta dawo adadi adadi 50, har ta dawo adadi 5, adadi ba raka'a, har ta dawo a rana sau 5. To kaga da in ka hango fa 50 ɗin nan a ce a rana sau 50 ne, to ya kake tsammanin tazarar daga lokaci zuwa lokaci ne za a yi, ya kake tsammanin shakka? Shi yasa ake ce al'ummar ka ba za su iya. To idan ka hararo wannan sai ka ga idan 5 na tsaya na kula da 5, sai ka ga 5 ɗin ta yi ma sauƙi in ka hararo mai yawa. To banda wannan, idan kuma ka hararo irin hukunce-hukunce na Banu Isra'il kafin saukar da Alƙur'ani, daga cikinsu za ka ga an sa musu tsarkinsu idan najasa ta taɓa fata, su gurza gurin sai jini ya fito, shine gurin ya tsarkaka, sun kawar da najasa. In aka gurza sai jini ya fito. Amma kai me za ka sa? Ruwa, wanne ya fi sauƙi? To yanzu idan lokacin sanyi ne, gurin ka sa ruwan sai kake wani tsaguni guni, kana wani nunkufurci, kana raki a zuciyarka saboda sanyi. To da za ka tuno fa da fa gurjarta za ka yi sai jini ya fito, da ka sa ruwa ba ai ka gwandar ruwa. To haka idan ka ga wasu hukunce-hukuncensu ka ga naka, wannan zai sa a zuciyarka naka ya yi ma sauƙi, kuma ka ƙara tsayuwa da godiyar Allah. To sannan sai Allah ta'ala ya kuma dai ƙara faɗa mana da a ce sun aikata abin da aka yi musu wa'azi da shi na daga wazifa ta kowane lokaci, kaman azahar, la'asar, kaman misali lokacin aikin hajji, lokacin azumi, kowane lokaci dai da nasa aikin, suka ba da himma, suka kuma cika zuciyarsu da jin tsayuwa da abin. To da sun yi wannan, da za ka ga zukatansu sun sadu zuwa ga abin da ake nema. Wanda kuma wannan shine abin da ya kamata ga bawa ya yi duba da zuwa waɗannan abubuwan waɗanda aka lazumta masa ya tsayi da su, ya cika su kamar yadda Allah ta'ala ya umarce shi. Sannan kuma bayan ya cika su, ya tadarraju shay'an fa shay'an, ya riƙa hauhawa kaɗan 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 kuma har sai ya sadu zuwa abin da Allah ta'ala ya kaddara masa na ilimi da aiki cikin al'amarin addini da al'amari na duniya. Kaga kuma wannan sabanin wanda shi kullum yana da takure kansa, yana takure kansa zuwa wani al'amari wanda ba zai sadu zuwa gare shi ba. Sannan kuma ba a umarci wannan mai takure kansa da wannan aikin ba. To wannan za ka ga ya rasa himma, za ka ga a tare da shi akwai kasala, za ka ga a tare da shi akwai wani ke cewa adamun nishaɗ, rashin nishaɗi, yana yin abin a takure. Sannan kuma za ka ga ƙallama ya sadu zuwa aikata abin da ake masa wa'azi da shi. Wannan abin da zai sadu da shi idan ya yi ɗabbaka abin da aka yi masa wa'azi da shi, al'amura ne ƙwaya huɗu. Duk wanda yake neman wani abu amma bai da nishaɗi, bai da nishaɗi a cikin neman abu, bai da walwala, a takure yake nema, zai wahala ka ga ya sadu zuwa ga wannan abin a bisa cikarsa, ko ma wannan irin abu ne. Kai ko karatu ne, an mutum bai da interest, alhirs, kwaɗayi, Ya zama yana da kwaɗayi, shi yake so. To zaka, amma fa idan fa bai da kwaɗayi, a kashe kuɗin, a takura masa, duk ga sababin yin, amma bai da kwaɗayi, ba wannan yake so ba, ba wannan ne a gabansa ba, to duk taimakon da za ku yi masa ba zai ba. Amma kaga idan koda da ya taso cikin maraitaka da rashin taimako irin na waje, idan na ce na waje, kamar irin abin da ya shafi external support, ba internal ba. Kaga internal support na farko, attitude ɗinsa, interest ɗinsa, yana so. To inda yana da wannan san, ko da na wajen sun yi karanci, wanda zai kashe ma kuɗi, wanda zai riƙa kai shi, wanda zai riƙa sai masa, zai ɗan samu tasgaro. Amma fa ba kaman tasgaron wanda dama a zuciyarsa baya ne ba. Ba sai ka kai shi har makarantar ba ma ka ajiye shi ya riƙa bacci, ko ba haka ba? Ko kuma ba sai ka kai shi ba ma a zuciyarsa ta yake ayi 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 a tashi. Inda wani da aka kai shi da baya son lissafi, ai shi cewa ai tunda yake zuwa kasuwa bai taba ganin XY ɗin nan ba, na masu da ake sa X ana substitution X ko kuma Y ko, sai shi naira yake gani a zahiri ana irgawa a singa a bata sabon gari, bai taba ganin wani XY ba. Amma sai a dame shi wani raise power, wai square root, wani waye, wani graph ana ta zanawa. Shi kawai ya gansa a zahiri, su gan shi ya gansa ya taba su shine. Amma a ce wai sai ya biyo ta nan zai samu wa'yancan, wannan wai duk gaibu ne kawai, ana bata masa menene lokaci. To don da yake da wannan mentality, kana jin sa zai yi wani karatu ya fito da shi? Shi ya ce ya ji sa a hannunsa, ya gansa a account ɗinsa, amma kana ta damun su wai x value ɗin to wai value ɗin x, value ɗin y, har ka zana wani abu wai ka tankwara kana wani substitution wai na value na wannan. Ya ce ya ji sa a hannunsa. To kaga yanzu wannan yana da interest. To haka aikin addini, wanda zai aikata abin da aka yi masa wa'azi da nishaɗi, ya dinga ji an ce masa qala Allah qala Rasulullah, ya riƙa jin walwala, an ambatan masa Allah, an ambatan masa manzon Allah, ya riƙa jin aikatawa kawai zan danna tsira, amma mai faɗan wannan mai so na ne, har ya dinga ƙara kawo kanka gurinsa. Ko yau ma zaka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ya ji daga gurinka. Kaga yana da me. Idan aka samu wannan na farko, lakana khairan lahu, hakan zai zama musu mafi alkhairi. Kaga wannan lakanu min al-akhyar, da sai sun zamo daga cikin zaɓaɓɓu, almuttasifina bi awsafi, masu sufantuwa da sifofi na zaɓaɓɓu, min af'alil khair, daga ayyukan alkhairi. Inda mutum zai ji wa'azi zai zama zaɓaɓɓu masu aikata alkhairi, allati wa'anda alkhairan da umiru biha, aka umarce su da shi, ai wantafa anhu, zai kori gabarinsu, bidalika, da wannan aiki da wa'azin, sifatul ashira, sifofi na ashararan mutane. La'anna thubuta shay, saboda tabbatar wani abu, yastalzimu na faya diddihi, yana lazimtar da koruwar kishiyarsa. Duk abin da aka ce ya tabbata, to an ga ya tabbata ya samu, to kishiyarsa ta mai kenan? Ta kau. Yanzu idan aka ce ilimi ya samu, to me kuma ya kau? Jahilci. Idan aka ce haske ya zo, to yana lazimtar da koruwar kishiyarsa, me ya tafi kenan? Duhu. Idan kuma aka ce wadata ta zo, to me ya tafi kuma? Talauci. Idan kuma aka ce gaskiya talauci ya tabbata a nan gurin, to me ya tafi ya bar gurin? Wadata. To dukkan abin da aka ce ya tabbata, to kishiyarsa ta tafi. To Allah ya ce lakana khairan lahu, da alkhairi ya kasance ya tabbata tare da su. To inda alkhairi ya tabbata tare da su, me kuma ya tafi? Shari. Ko ba haka ba? To abu na farko kenan. Sai abu na biyu, usulul tathbit wa thabat wa ziyadati, za su samu tabbata akan tafarki da kuma tabbatarwa da kuma karuwar tabbata. Fa inna Allah, saboda Allah ta'ala, yuthabbitu alladhina amanu, yana tabbatar da masu imani, bi sababi ma qamu bihi min al-iman, sababin abin da suka kasance sun tsayi da shi na imani, alladhi huwa al-qiyam bihi bima wu'idu bihi, wanda kuma imani shine tsayuwa da abin da aka wa'azantar da su da shi. Duk wanda aka yi masa wa'azi yake tsayuwa da wannan wa'azin, to yana samun karuwar imani da tabbatarsa. Fa yuthabbita, sai Allah ya tabbatar da su fil hayatid duniya, a nan duniya kaga sun tabbata kan tafarkinsa, sun tabbata idan musiba ta zo ba sa raurawa, ba sa girgiza, ba sa raba kafa, ba sa bautawa Allah a gefe gefe, gaba ɗaya suke shiga. Inda wurudul fitan, sanda fitintunu suka zo, fil awami, Wan nawahi, a cikin umarna umarna da hani, wal masa'ib, da kuma masifofi na kaddara. Fa yahsul lahum thabatu, sai kaga su a daidai lokacin tabbata ta tabbata tare da su. Yuwaffaquna, sai a datar da su li fi'lil awamir, gun aikata wannan umarnin, ba za su bari ba, za su fituna ba. Wa tarki zawajir, gurin in aka ce kuma su bar abu na hani, sai su bar abin da aka tsawatar, ba za su fituna ba. Allati, wanda taqtadin nafs fi'ila, zuciya take hukunta a aikata ta. Wa inda hululul masa'ib allati yakrahu al-abd, idan kuma masa'ib ne suka zo, sai su aikata, sai su tsayi da abin da yake yakrahuha al-abd, bawa yana yi. To wannan duka tawfiki ne na Allah. Sai abu na uku, in sun bi wa'azi, wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, sai kuma su samu lada daga gurinmu mai girma. Abu na uku, ai fil ajil wal ajil, a duniya da lahira, alladhi yakunu lirruhi wal qalbi, wannan kuma ladan mai girma wanda yake kasancewa na ruhi da zuciya, wal badan da jiki, wa minan na'imil muqim, da kuma su samu ni'ima zaunanniya tabbatacciya ta har abada, mai tsayuwa tare da su, mara karewa mara yankewa, mimma la ainun ra'at, daga abin da ido bai taba gani ba a aljanna, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jinta ba, wala khatara ala qalbi bashar, bai taba darsuwa ala qalbi basharin, a zuciyar wani ba. A aljanna akwai abin da zuciya ma bata taba darso shi ba. Sai abu na huɗu na ƙarshe, alhidaya ila siratin mustaqim, sai sun samu shari'a. Duk wanda zai aiki da wa'azi sai ya samu wannan abin guda huɗu. Wa hada umum ba'da khusus. To wannan kuma umumi ne gaba ɗaya bayan an yi khususi. Daga cikin khususin an faɗi alkhairi, daga cikin khususin an faɗi at-tathbit wa thabat wa ziyadati, daga cikin khususin an faɗi ajaran azima. To kuma ga umumi bayan an faɗi keɓaɓɓen, bayan an yi specification kuma ga general, wanda wannan ukun suna cikin wannan general ɗin. Da sharafin hidaya ila siratil mustaqim, saboda girmanta, min kauniha mutadammina lil ilmi bil haqq, ai ita shari'a ta tattaro sanin gaskiya, wa mahabbati, da san gaskiya, wa ithari, da kuma fifita gaskiya akan ƙarya, wal amali bihi, da kuma aiki da gaskiya, wa tawaqquf, da kuma tsayuwa, wa tawaqqufus sa'ada, da kuma tsayuwar farin ciki, wal fala, da rabauta, ala zalik, yana kan as-siratil mustaqim. Faman hudiya ila siratin mustaqim, wanda duk aka shiryar da shi ta farki madaidaici, faqad wuffiqa li kulli khairin, ai an datar da shi kowanne alkhairi. Wanda fa anhu kullu sharrin wa dai, duk wani sharri inda fa ya tunkudu gabarinsa. Sannan kuma sau nawa kullum zaka ce ihdinas siratal mustaqim? Sau nawa? Sau 17. Kullum sau 17 sai ka roki shari'a zuwa tafarki madaidaici. To wanda duka da za su aikata abin da aka yi musu wa'azi da shi, sai sun samu wannan. Na ɗaya, lakana khairan lahu wa ashadda tathbita. Biyu. Na uku, wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Na huɗu, wa la hadainahum siratan mustaqima. Wannan abun guda huɗu duk yana tabbata ne walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi, da sun aikata abin da aka yi musu wa'azi da shi, to da wayancan abubuwan su ne za su tabbata gare su, da su ne za su tabbata gare su. To wannan yana gwada mana fa'ida da kuma girma na waɗanda suke tabbata, suke kuma wato wa'azantuwa idan aka ce musu ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi fi wajahin min alwujuh, cikin wata fuska daga fuskokin at-targhib wa tarhib, kwadaitarwa da kuma tsoratarwa, kwadaitarwa da tsoratarwa. Amma kada a kwadaitar da mutum ya ce dama ya sani. Da akwai wanda an masa wa'azin sai ya ce duk abu, duk wannan wa'azin naka na san shi. Haka ya faru ko wani guri da Ni da kaina ne, ba ga wani ya faru ba, Allah ya sani ya shaida. Na dinga kawo ayoyi da hadisai, na dinga kawo ayoyi da hadisai, amma wanda nake faɗawa ƙarshe sai ce duk wannan wa'azin naka na fasan shi, wai dan na san ba ne ba fa wani girgizi ko canji, duk wannan wa'azin naka na san shi. Akwai kuma sanda shi ma haka ya da kaga walau annahum fa'alu, da sun aikata abin da duk wanda zai aikata abin da aka yi masa wa'azi da shi, alkhairi, tabbata akan daidai, lada mai girma, shari'a ta farki madaidaici, sai ya samu. Wani kuma shi ma haka ta taɓa faruwa akan daidaita sahu ba, aka faɗa masa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana daidaita sahu, ya ce ku daidaita ko zuciyarku ta saba, ya ce suddul khalal, ya ce la tasuwunna baina sufufikum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Duk shi ma sai ce da ni da shi waye riga wani fara yin sallah. Kaga abin da yake so ya gwada shekarunsa sun fi nawa yawa. Da ni da shi waye riga fara yin sallah, kamar ni na riga shi fara yin sallah. Kaga ya kullo ta wata hanyar a matsayin shi ya girma, shi ya ma haifan ko. To yana faɗan haka nace to kuma wanda ya faɗa in shekaru za a bi ba shari'a ba, shari'a dai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don kuma shekarun za a bi, shi ma annabi ya girme shi. Idan muka ajjama a matsayin mai hukuncin shari'a, in shekaru ake bi, in tazara ta da shi shekara 60 ne ko 50, to shi kuma tazarar wanda ya faɗa da shi, in ma ba babin shi ne mai shari'a ba, 1000 da wani abu, kaga ya girme shi. In kuma gaskiya za mu bi, gaskiya ta girma kowa. To shi ma amma a ƙarshe na ce eh gaskiya ne, ka riga ni fara yi, amma tambayar tawa aka riga fara karɓa kuma nan ne da ni da kai ba mu iya ba da amsa ba, tunda in dai batun farawa ne ya riga ni, na yadda, shi ma ya yadda. To amma tawa aka fara karɓa, zan iya amsawa, zai iya amsawa. To ni ma na ce to yanzu mu lalubo ni da kai, tawa aka riga fara karɓa. Kaga duk irin wannan akwai irin wannan. Wasu kuma ma musamman mata akan yi faɗi zuhunna sai su turo ɗan kwalin su nan. Kaga kamar turo ɗan kwali nan ta shiga ta nan ta ne. To law annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashaddu tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran azima wa la'adaynahum siratan mustaqima. To wa'incan munafikan ma da sun yi haka. To a gano kin bin wa'azi ɗabi'a ce ta munafikai, at-targhib wa tarhib ɗabi'a ce ta munafikai. Da kuma su ma sun yi ga abin da za su samu, kai ma kuma idan kai a yanzu ga abin da za ka samu. To Allah ta'ala ya samu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala.